Mahaifin shi taba idan ya aike shi?
To, abin da ya sa ya wannan tambaya, ya san cewa shari'a ta tilasta ma ɗa ya bi babansa. Ta tilasta wa ɗa ya bi babansa, amma a banda kan saɓan Allah. To sai a duba mai matsayin taba a musulunci. Ita taba babu ita a zamanin Annabi. Mafi yawan fuqaha'u na da can ba su tarar da taba ba, sai daga baya ta zo. To da ta zo sai malamai suka yi saɓanin a ina za a saka ta. Ba za dai a ce sunna bace, ba za a ce mustahabi bace, ba za a ce wajibi bace. Sai suka sa ta a babi uku: imma babin haramun, wa imma babin makaruhi, wa imma babin ja'izi. Haka fatawar ta taho. Sai daga baya da Majalisar Ɗinkin Duniya ta gano illar da taba take wa ɗan adam ta ɓangarori guda huɗu, sai malamai suka canza fatawarsu, mafiyan suka koma akan taba haramci. Na farko suka ce taba tana kashe mutum nan take, don haka duk kamfanin inshora na duniya, in kana shan taba ba za su yi maka inshora ba, saboda za su yi asarar kuɗinsu, za ka iya mutuwa nan take. Tana lalata huhu da hanta da saifa da koda, tana kawo kansa da kaza. Shi yasa ma Majalisar Ɗinkin Duniya ƙarƙashin WHO ba za ta iya hana yin taba a duniya ba, amma sai ta tilasta wa kamfanin taba sai su dinga rubutawa a jikin kwalin da gwangwanin cewa taba is dangerous to your health, cewa tana da hatsari a lafiyarka. Sannan masana tattalin arziki suka ce taba za ka siya 10, kai haka ka busa, kai haka ka busa, kai haka ka busa. In ka siye ta akan naira 10 10, naira 100, yanzu ka bushe naira 100 a iska. Wannan ya zama israfi na kuɗi, saboda ba lafiya bane, ba abinci bane, ba abin sha bane. Kulu wa sharabu, ita taba ba kulu bace, ba wa sharabu bace, da aka wala tusrifu, tana cikin israfi. Sannan ko masana zamantakewa na jama'a suka ce Annabi ya hana cin albasa da tafarnuwa a zo masallaci da lawashi. To warin taba ya fi illa akan warin tafarnuwa da lawashi da albasa. Da haka wanda ya ci albasa, in an hana shi zuwa masallaci don kai cuci jama'a da warin albasa, to wanda ya sha taba ya fi shi hatsari. Suka ce matan mai shan taba ta fi shiga hatsari fiye da mai shan tabar, domin kullum yana kusa da ita din a cikin musifa yake. Sannan kuma babin kaddara, zaka jawo kanka musifar shan taba ta lalata maka huhu, kuma ka zo ka jingina wa Allah cewa shi ya sa maka ciwo. Kaga a babin kaddara ma ka faɗi. Don haka sai mafi yawan malamai suka tafi akan cewa taba haramun ce. To in aka ɗauki wannan babin, kaga ba za ka siyo babanka taba ba. Ya ka ce, "Baba, ai an dai an hana shan taba." Je ka siyo ɗin, ka ce to, sai kai tafiya ka kawai. Ina kake? Ka ce ina zuwa baba. Ka wuni bai ganka ba. In ka zo me zai yi? Zai faɗa, ka ce Allah ya baka haƙuri baba, insha Allah za a siyo. In ka sake tafiya ba zai ƙara ganin ka ba. A ƙarshen ya gaji me zai yi? Tunda shi mai shan taba in ya aike ka sau ɗaya sau biyu baka siyo ba, ya daina aiken ka, saboda kama shi take yi kamar ta kashe shi. In ya ji ta ɗin nan to sai ya sha. To in ya aike ka sau biyu sau uku baka je, baka zo, baka ce za baka je ba, baka ce ba za ka ba, kuma baka je ba, kuma ka zo an maka faɗa, ka ba da haƙuri, kuma ka ga baka taimake shi a wajen ya lalata lafiyarsa ba. To saboda haka wannan shine abin da malamai suka faɗa cewa duk wanda ya fi ƙarfin ka zai sa ka yi saɓo, to kaka ce masa ba za ka yi ba, amma kaka yi. In kuma ka zo ya kama ka da faɗa, ka ce Allah baka haƙuri, ba shikenan ba? To shine abin da ake yi cikin hikima, sai a kauce ma iyaye. Na'am.
A sai tambaya ta gaba yake cewa da Allah malam ai mana ƙarin bayani kan hukunce-hukuncen musulunci guda biyar da hakamul wada guda 11 da aka yi bayani.
Aba kar makalla, an yi bayani kuma a ƙara bayani, gashi an ɗauka, ka bi wanda aka ɗauka ɗin ya isa. Awa ɗaya na da rabi cir, daidai awa 1:30. To kaga yanzu ina zan ɗauko maimaita ma a karama in ba so kake a sake yin awa 2 ba. Tunda dai an ɗauka, ga 'yan social media, ga masu bidiyo, ga wannan ma'aikacin NTA ya ɗauka, ga su nan kawai ka ce ya baka kaset ɗin ko ya baka CD, ko ga masu wayoyi sun ɗauka a tura ma. In ka je gida sai ka ƙara ji, ka ƙara ji, ka ƙara ji, duk za ka riƙe. Kan mata su fi ku ƙoƙari. Ɗazu da wa mata lacca, duk tambayoyin da ne musu sai suka ba da amsa, kuma na ba su kyaututtuka. A kowace na tambaye ta na ce, ina ne a Alƙur'ani, ba zan faɗi aya ba, fassara zan faɗa a nemo ayar, idan kai haka da hannunka ka kashe ni, ni ba zan haka da hannuna in kashe ka ba, ina jin tsoron Allah mahalicci. Sai ta yi haka da hannunta ce na san ayar.
Ta ce la in basatta ilayka yadaka litaqatulani. Malam, na ba ta kyauta. Akwai wacce na ce na faɗi ayoyi biyar a laccar akan ka a kashe ɗan adam tun yana yaro. Wata ta ɗaga hannu ta ce duk ayoyin da inda ka faɗa da surorin duk na riƙe su. Ɗazu da safen nan anan ta tashi ta karanto ayoyin gaba ɗaya, ta faɗi surorin. Da na mata kyauta, wani yana nan kusa da ni ya ce mata ga ƙarin 5,000. Mata sun fi ku riƙe karatu a kar maka, amma kai ka ce a maimaita ma, an ƙi a maimaita ɗin.
To, sai tambaya ta gaba. Malam, muna neman ƙarin bayani game da yadda ake warware sihiri a shari'ance.
Wato ita shari'a bata kawo yadda za a warware sihiri ba. Duk ijtihadin nan da kuka gani na malamai ne kawai, wala yuflihu sahiru haisu ata. Amma abu ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi don kariya daga sihirin shine zaka kwanta bacci ka tofa qul huwallahu uku da falaki uku da nasu uku, kowanne kana tofa kana shafawa a jikinka don Allah ya tsare ka daga makaru da sihiri da jifa. Amma in an maka sihiri ya kama ka, to malamai ne suka ba da wasu bayanai na tajariba a gwada don a yi magani. In ka koma tafsirin Ibn Kasir ko Tuhfatul Akhyar na Ibn Baz, suka ce wanda yake jin an jefe shi kuma bai sunkuya ba, abin ya same shi, to abin da ya kamata ya yi, ya nemi ruwa mai tsafta, inda Zamzam ne ma an fi so, ka karanta Fatiha da ayoyi huɗu na farkon Suratul Baqara da Ayatul Kursi da Amana Rasul da Qul da Falaki da Nasi. Wasu kuma suka ce ka karanta ayoyin magana tarihin Annabi Musa a cikin Suratul Daha da Suratul Araf da Suratul Baqara da Suratul Shu'ara. In ka karanta su akan ruwan, to sai ka nemo kunnen magariya ɗanye guda bakwai ko ganyen magariya ɗanye guda bakwai, sai ka dandaka ka barbada a kai, sai ka girgiza, sai ka dinga sha zuwa kwana 7, kana kuma shafawa a jikinka. Ibn Baz ya ce in kai wannan tajariba, gwaji ya nuna cewa duk wanda aka yi masa sihirin raba shi da iyalansa ko aka yi masa sihiri, to insha Allah ba zai kwana 7 nan ba zai kare. To amma an kai bai kare ba fa, shikenan, ka kuma yi ko kai wani abu. Dan wani ya ce ma akara maka Allah na yi bai kare ba, nace a to dama ce ma ne zai kare, ai ce aka ka gwada. Sun ce wannan abun gwaji ne, tajriba ne, gwadawa aka yi. Kai in ka gwada bai ba shikenan, sai kai wani abun kuma. Ba nassi ba ne ya ce ai haka ba, Allah ne ya ce haka ba, manzo Allah ne ya ce ai haka ba, mani malami ne ya gwada ya ga yayi, ya gaya wa wani shi ma ya gwada. Yanzu Ibnu Qayyim ya ce ciwo ya same ni, aka yi ta gwaje-gwaje ba likita a lokacin a Maka, sai na ɗauko ruwan Zamzam kamar haka, ya ce sai in haka in ta karanta Fatiha, in ta karanta Fatiha, ya ce wallahi da na sha na shafa sai in warke. Kuma duk wanda ya gamu da ni ya ce min yana fama da larurar da aka rasa maganinta, in na bashi wannan yayi sai ya warke. To ya ce in ka ga baka warke ba, to ko baka yi imani da ruwan Zamzam din ba, ko baka yi imani da Fatihar ba, ko kuma zuciyarka tana da raunin imani, ko kuma Allah bai karɓa ya zartar ba. Ce shikenan. Haka na ga Albani a cikin Silsila Da'ifa ya ce an yi je Maka za a yi masa operation akan wani ciwo, sai aka ba shi mako guda kafin ciwon ya tattaru a guri guda. Yace sai je ya ta shan Zamzam da Fatiha, ya ta shan Zamzam da Fatiha. Da lokacin operation din ya je, aka je za a operation din, ba ga ciwon ba, ya warke sarai. Malam, ka riƙe Qur'ani da Zamzam zaka ga abin mamaki. Ni kaina ana da wannan, in dai abu ya dame ni na ka ba ma sai wai ciwo ko wani abu ba, in dai na samu ruwan Zamzam ne ta karanta Fatiha na sha, sai in ji sarai malam, in ji garau, in ji fes, in ji tas malam, in ji wani ƙarfi. To kaga ashe imani ne. Ni na yi imani Zamzam shine mafi darajar ruwa a duniya, Fatiha ita ce mafi girman sura a cikin Alkur'ani. To ya zan haɗa su in ce ba zai ba? Tun kafin haɗa su na san za su yi kawai. To sai kaga ba ni da damuwa. Kai kwa gwadawa za ka yi, ni ko ba gwadawa zan ba, kawai na yadda za su yi. To ka gani maganar Allah a cikin ruwan Zamzam kuma in ce ba za ta yi amfani ba? Ai ko ba ta yi amfanin wancan ba, sai ta yi wani. Wannan shi ake son, imaninka da abin shi yake tasiri wajen yin maganin.
Akan wakalla, tambaya ta gaba sai yake cewa malam, ko ya halatta mutum ya yi sallar asuba, amin, sallar azhar da alwalar sallar asuba?
In bata kare ba ba.
Wanda yake cewa, malam, da Allah yana roƙo a ƙara ƙarfafa mu musulmi su koyi addu'a da Larabci, musamman a cikin sujada, duk da malam ya ce ana iya yi da yaren harshen Hausa. Sai tambaya ta ƙarshe cewa, malam, menene hukuncin istimna'i a musulunci?
To ai ban san me kake so a tilasta musu koya da Larabci din ba. Yanzu buƙatar mutum sai ya je ya juye ta da Larabci shine ai tunda malamai suka sauƙaƙa ɗin na malam, ka sauƙaƙa wa mutane. Shi addini duk inda ba a matsa ba kakka matsa, inda aka matsa kuma ka matsa. Akwai gurin da yake a haka yake da zafinsa, to ka faɗe shi da zafinsa. Akwai gurin da yake da sanyinsa, to ka faɗe shi da sanyinsa. Akwai inda malamai suka yi saɓani ba mai nassi, to sai ka bar shi a buɗe. Allah cikin rahamarsa ya san yare 6,000 ne da maitan da uku a duniya, kuma duk shi ya samar da su. Wa min ayati khalqus samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Wannan bincike ina ga muku binciken da masana harshen duniya suka yi a yanzu dai, ko akwai wasu ba a gano su ba, amma yanzu ana da harshe 6,000, 6,000 da maitan, da maitan shine 200 ko da ina jin takwas ne yan kan na manta, 6,208 yawan yaren da ake a duniya. Kuma duk waɗannan an ce su zo su shiga musulunci, sai aka ce kuma duk sai sun koma Larabawa a cikin komai. Ba zai yi ba. Dole a ƙyale Allah a gaya masa abubuwa da yawa. Sai ka je kana ɗawafi malam, ka ji wani da cana yake gaya Allah, ya cana, ya cana, ya kuka. Wani ka ji yayi Indiya, yayi Indiya, yayi kuka. Allah duk ya ji me suke cewa, kirawa kalla, duk ya ji me suke cewa. Saboda haka gurin da ba a matsa ba, to kat a ce sai an matsa. Amma da za a koya da Larabcin yafi, saboda Larabci yare ne mai albarka, tunda an saukar da Qur'ani da shi, yaren manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Istimna'i, ai aya guda biyu Alqur'ani ta nuna istimna'i ba daidai ba ne. Wallazina hum li furujihim hafizun, waɗanda suke kiyaye gabansu, illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum. Azwajuhum aw ma malakat aymanuhum. Hanya biyu kaɗai Allah ya yadda ka biya sha'awarka da ita: matarka da kuyangarka. Ragowar abubuwan guda shida duk haramun ne. Na ɗaya zina, na biyu luwaɗi, na uku maɗigo, na huɗu bin dabbobi, na biyar amfani da hannu, na shida amfani da traveling ko sex doll. Sex doll, ‘yan tsanar jima'i, yanzu har $5,000 take kaiwa. ‘Yan tsana ce za ka siyo wata, an mata siffa duk irin ta mace, da nono da gaba da laushin fata da komai. Mutum zai naɗe ta ya saka a jaka, in ya je sai ya busa mata iska ta miƙe kamar mace, sai ya ta runguma yana ta wasa da ita. In ya gama ya wanke mai da ita jaka. Wa akwai waɗanda suke ganin nan gaba ma ya kamata a daina aure saboda wahalarsa, a koma traveling baby. Ba ku ji bara nan har Najeriya ta hana shigowa da su, an fara shigowa da su, an fara kasawa a kantina. Sai aka ce an hana a Najeriya, sai dai ka siyo a ɓoye. Amma ka zo airport ko ka zo bakin boda, kwastam za su kama. To waɗannan duka kamfani ne guda a China, ba shi da wani aiki sai yin sex doll da yin siffar gaban mace da kuma yin azzakari irin namiji wanda ake masa caji da wanda ake sa masa batir. Wata mata ta taɓa bugo min waya daga Dubai, ta ce kasuwanci take a Dubai, ba ta da miji, sai ta sai azzakarin namiji wanda ake masa caji da wuta, sai ta ɗaura ta yi jima'i da shi. To in ta haka sai ta kamar wata guda ba ta sha'awar namiji ba. Wacce ne take tambaya aka ya halatta? Ce ba hajiya, ya halatta a gidan wa? Ki tuba ki je ki aure kawai, ki samu wani shirgegen ƙato mara kuɗi, ki sa masa albashi wanda ba zai ce daga ina kike ba, ina za ki ba. Ki sa masa albashi kawai ya zama mijinki ko ki zama mijinsa, ai ta tafiya a haka. Amma wannan abin da kike yi hatsari ne. Kuma wani bincike ma da aka yi cewa duk wanda ya saba istimna'i ko ya yi aure baya denawa.
Don mata da yawa sun mun waya cewa bayan aure sun kama mazansu a ban ɗaki suna yin wannan abin. Kaga ashe kenan in ka saba da shi tun farkon rayuwarka ko ka yi aure, sannan yana sa wasu wasi. Duk wanda aka ji ce ciwon wasu wasi ya dame shi da yawa, sai ka ga cewa in ba wani tsarewa Allah ba, to yana yin istimna'i. Saboda haka kada a yi. Allah ya ce bai yadda da wata ƙofa ba sai aure ko ma malakat aimanukum. To yanzu babu malakat aimanukum, kun ga saura aure. Shi kuma aure kawai ka nemi matar da ta dace da kai, kuma ko ina kake akwai daidai da kai. Duk tsiyarka akwai wata mutsiyaciyar. Wallahi ko ₦10 ka bata karɓa za ta yi auren. Yadda ba ka da shi, ita ma ba ta da shi. In ka ce ba ka iya ci da to ni zan iya ci da kai. Kawai mu haɗu mu yi haka kawai, abin da ya samu ka samu naka a ci, na samu nawa a ci, a rufa juna asiri. Akwai auren kashe gobara. Ba sai ka tsaya wani zaɓe da wani kala wani kala, a'a, nemi kawai wacce take mace ce mai imani musulma kawai ka aura, yar talaka irinka, ku je ku ta gurza juna a zauna lafiya. Amma ka ce wai sai ran da kai kuɗi, sai san da ka zaɓa, sai ka yi mota, sai ka yi gida, ga sha'awa tana cinka, ka je kana istimna'i, malam, ka kashe kanka. To Allah ya tsare mu, ya shirya mana matasanmu, ya raba mu da dukkan masifun da za su lalata mana tarbiyya ta addini ko ta zamantakewa.
Na Allah ya saka malam da alkhairi. A lokacin da malam yake gabatar da karatu, mun samu isowar babban malami a wannan jiha, Malam Ahmad Ibn Umar Kanuma. Sannan akwai babban sakatare na wannan ƙungiya, Malam Jamilu Ahmad. Sannan akwai Alhaji Musa Mallaha da duk suna a wannan wuri. Haka akwai ma na'ibin shi Malam Kanuma da sauran dai manyan malamai da lokaci ba zai ba da damar ambata kowa da kowa ba. A abu na gaba yanzu, insha Allah, zan gabatar da shugaban wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar.